Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 54 kuma kashi na ƙarshe. Ka bari na ce Ibrahim, ta ci arzikin cikin da ke jikinta. Ita kuwa Habboba bakinta ya ƙi rufuwa sai cewa take sai ta ƙone gidan kowa ya mutu har da ita. Kallon Hajiya Khalil yayi tare da faɗin, Hajiya, ba zan iya zama da yarinyar nan ba. Ta je na sake ta saki ɗaya. Yana gama faɗin hakan ya ja ta har waje sannan ya rufo ƙofar ya soma dressing ɗin hannun Hajiya. Allah ya so wuƙar bata shiga ciki ba. Habboba kuwa kamar mahaukaciya ta wuce side ɗinta ta ɗauki akwati da kuɗi ta fice daga gidan. Kallon Khalil da ke dressing hannunta ta yi tare da faɗin, Ibrahim, ka yafe min. Na san baka son Habboba amma na matsa maka sai ka aure ta. Yanzu wa gari ya waya. Da ba don Allah ya tsare ba da yarinyar nan ta yi kisa yau. Khalil ya ce, Hajiya, babu abin da kika yi. Ki daina blaming kanki. Jirgi Habboba ta tafi ta bi ta tafi Maiduguri. Taxi ta yi tasha har gate ɗin gidansu. Tana shiga ta ci karo da mahaifinta. Sai da gabanta ya faɗi. Shi kuwa kallo ɗaya ya mata ya fahimci ba ta da gaskiya. Gaba ya saka ta har ɗakinsa ba tare da mahaifiyarta ta san da zuwan ba. Narkekiyar bulala ya ɗauko ya shimfiɗa mata biyar lafiyayyu sannan ya tambaye ta abin da ya kawo ta. Kasancewar ta san halinsa zai iya yanka ta, ai kuwa ta warware masa kaf abin da ta aikata. Saboda cikin da ke jikinta ne kawai ya saka bai mata dukan mutuwa ba. Amma ko mahaifiyarta bai bari ta gani ba, ya saka ta a mota ya wuce da ita can ƙauye wajen ƙanwar babansa ya ce ta zauna kuma kar a bar ta ko waje ta riƙa fitowa. Sannan kuma duk wani aiki a bata kar a raga mata kuma a ƙwace wayarta ya yi dawowarsa. Ba ƙaramin wahala take sha ba. Kullum kuma tuwo take ci safe da rana da dare. Duk ta rame ta bushe wata ɗaya cal kawai. Da na sani kuwa ta yi yafi kwando dubu. Kuka na jini ne kawai bata yi ba. Gashi tun da baba ya ajiye ta bai kuma waiwayo ta ba. Shi kuwa baba yana dawowa washe gari ya taho Kaduna. Har ƙasa ya duƙa ya ta bawa Hajiya da Khalil haƙuri har da Sara. Duk suka nuna masa komai ya wuce har Hajiya ta nuna Khalil ya mayar da ita amma sai baba ya hana. Ya ce sam bai amince ba har sai Habboba ta gane kuskurenta. Idan ya so nan gaba idan akwai sauran shan ruwanta a nan ɗin sai ta dawo. Sara da Khalil wani irin rayuwar nishaɗi da farin ciki suke yi. Lokacin da cikin Aina'u ya cika wata 9, Khalil ya saka ranar da zai yi mata CS don sam ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Sara kuma cikinta lokacin watansa 7. Ana saura kwana 2 ya yi mata CS. Wata rana suna bacci wajajen ƙarfe 2n dare ya samu kiran gaggawa daga asibiti. Aina'u na fisge-fisge za ta mutu. Da sauri ya duro daga kan gadon yana sauke ƙafarsa. Sara na ajiye nata tare da faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana kuka don ta ji duk maganar da suke yi. Yayi yayi da ita ta zauna shi ya tafi amma ta nuna ita sam sai ta je. Khalil na zuwa suka shiga da ita theatre room. Sara sai zirga-zirga take yi tana addu'a. Cikin mintuna 30 Khalil ya ciro kyakkyawar bebi daga cikin Aina'u mai kama da shi sak. Sai dai tun kan ya kammala ɗinke cikin Aina'u ta hau wani irin abu kamar za ta tsinke. Allurar da aka yi mata bai hana ta yin magana ba. Gaba ɗaya abubuwan da ta aikata take ta faɗi tana haɗawa da kukan kare. A wannan dare dai Aina'u ta cika bayan ta cika asibitin da ihu da kuma surutai. Khalil bai san lokacin da ya fashe da kuka ba. Ya ƙarasa kusa da inda aka ajiye bebin yana kallon ta. Yana kuka sosai kamun ya rungume 'yar a jikinsa. Sara sumewa ta yi lokacin da Khalil ya fito daga theatre room hannunsa ɗauke da bebin Aina'u. Lokacin da ta farfaɗo a kan gadon Lami ta ganta. Hajiya kusa da ita tana tofa mata addu'a. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe Hajiya ta riƙe ta tare da faɗin, kwanta kar ki tashi Saratu. Hajiyan ta faɗi tana hawayen tausayin Aina'u. A hankali ta miƙe ta zauna tare da jingina da gado. Can kuma da sauri ta kai hannu ta ɗauki bebin da ke kusa da ita cikin kayan sanyi tare da rungume ta. Wani irin zazzafan ƙaunar yarinyar ta shiga cikin zuciyarta. Fita Hajiya ta yi tare da samun Lami da ke jingine da ɗakin Baba Nuhu. Idanunta sun yi luhu-luhu, fuskar nan ya kumbura sosai. Ta ci kuka. Maman Sara, kina ganin a faɗa mata mahaifinta ya rasu? Ina tsoron halin da za ta shiga. Hawaye Lami take Sosai don har duhu-duhu take gani. A yau ta ga mutuwa biyu masu girgiza zukata. Da fari 'yarta, sai kuma mijinta. Shi kuma da asuba ya cika, don ko da su ba Nura ya tashi ya alwala ya je ya yi sallah ya dawo, yana taɓa shi ya ji alamar babu rai a jikinsa. Dan shi daga baya da aka sallami Baba Nuhu, shi dawowa ya yi da zama a Kaduna ya ci gaba da jinyar tagwainansa. A kira mijinta a faɗa mata cikin hikima, faɗin Lami. Jinjina kai Hajiya ta yi tare da leƙowa waje ta kira Khalil ɗin. Allah ya so dawowarsa kenan daga airport. Duk da babu jirgin da zai je Nasarawa, ya Abdullahi ya ba da jirgin sojoji ya je ya ɗauko su Nanne da su Ba Lukman da su Na'ima. Gidan wani irin ruɗewa ya yi da kuka lokacin da su Na'ima suka shigo. Da sauri Sara ta fito daga ɗaki hannunta ɗauke da bebin Aina'u. Rungume ta Na'ima ta tare da faɗin, "Sara, ashe baba ya riga mu gidan gaskiya?" Wani irin juwa Sara ta soma ji a cikin kanta kamun ta yi wani irin baya ta tafi lu. Da sauri Na'ima ta riƙo bebin, Khalil kuma ya riƙo Sara zuwa jikinsa. Tun daga wannan lokacin Sara bata kuma sanin inda kanta yake ba. Sai jini ya ɓalle mata kamar dai lokacin cikin twins. Nan da nan Khalil ya yi asibiti da ita don shi bai samu jana'izar baba ba. Aina'u kuwa da an saka ta a rami ƙasa ke bulluƙo ta. Sai da aka tara mutane aka yi ta addu'a kamun Aina'u ta samu zama cikin kabari. A can asibiti kuwa Sara sai zubar da jini take ga kuma naƙuda gadan-gadan amma babu haihuwa. Hannu Khalil ya saka aka shiga da ita ɗakin tiyata. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ciro mata bebinta mace mai kama da ita sak. Irin hasken Khalil kawai ta ɗauko don Sara ita ja ce, Khalil kuma fari. Gyara ta aka yi aka mayar da ita ɗakin hutu. Bebin kuma aka saka ta a incubator. Sujjada Hajiya ta yi tare da ɗago ta ɗaga hannu tare da faɗin, "Allah mai yin yadda ya so. Ubangiji ka nuna ikonka a nan. Tabbas a yau Sara ta haifi 'yan biyu." Lokacin da Sara ta farfaɗo kowa da zulumi a cikin zuciyarsa. Amma cikin ikon Allah sai ta farfaɗo da dangana. Dan ko hawaye bata yi ba sai addu'a kawai da ta yi ta auna wa babanta da kuma Aina'u. Satin su 2 a asibiti aka sallame su suka dawo gida. Dangi gaba ɗaya kuma aka yi musu shelar Sara ta kuma haifan twins. Duka mata. Lami duk ta zama wani abin tausayi don ba kaɗan ba mutuwar baba ya dake ta. Jin labarin yadda ƙasa ta ƙi amsar Aina'u har sai da aka haɗa da addu'a ya saka wannan karan ta amshi addinin Musulunci da duka zuciyarta. Kuma Pastor Deborah bata yi wani tashin hankali ba duk da zuciyarta bai so hakan ba, amma bata takura mata ba. Ta bar ta a cewarta kowa ya yi addininsa. Sai dai wata sabuwa a ɓangaren jaririyar Aina'u sam bata gani. Za ta buɗe idanunta amma kuma bata gani. Ba ƙaramin tashin hankali gaba ɗaya zuri'ar suka shiga ba, musamman Khalil da Sara. Don haka Zara za ta saka ta a gaba tana kuka. Babu irin duba irin idanun da ba a yi ba, amma ba su ga komai ba, kuma yarinyar ba ta gani. ‘Yar wajen Aina'u ta ci sunan Sara amma da Dinaya suke kiranta. Ta wajen Sara kuma ta ci sunan Hajiya wato Bilkisu, amma suna mata inkiya da Alisha. Ɓangaren Habboba kuwa ta lalace ta zama abin tausayi. A wani zuwa da mahaifinta ya shi kansa sai da ya tausaya mata don ta saje da 'yan ƙauyen kamar ba Habboba 'yar gayu ba. Cikinta ya tsufa don ya shiga na wata 8. Kuka ta yi ta da riƙe ƙafafun mahaifin nata tana faɗin ta yi nadama ba za ta kuma aikata abin da ta yi ba. Daga nan ƙauyen ya kwashe ta zuwa gida. Ita kanta mahaifiyarta kuka ta saka lokacin da ta ga ɗiyar tata. Tunda ta hau cikin Maiduguri ta samu waya ta kiran Khalil da ya fahimci ita ce yake kashe kiran ya saka a blacklist. Haka ta koma kiran Hajiya tana kuka tana roƙon ta gafara. Hakan ya saka Hajiya ta roƙi Khalil ya je Maiduguri ya sauke nauyinsa a kanta tunda dai tana ɗauke da cikinsa. Farko nunawa yayi ba zai je ba amma da Hajiya ta roƙe sa sai ya amince. Kwatsam sai ga kiran gaggawa daga ɓangaren Sara zuwa Nasarawa idan da hali saboda zuwan dangin mahaifin Baba Nuhu. Ina fatan ba ku mance cewar nan ne da mahaifiyar Baba Nuhu uwa ɗaya kawai suka haɗa ba, uba kuma kowa da nasa. Tunda mahaifiyar su Nanne ta baro Bama ita mahaifiyar su Baba Nuhu ita ƴarta ta baro Bama ita da ƴarta mahaifiyar su Baba Nuhu kenan bata kuma komowa ba. Su kuma dangin mijin suka yi fushi suka bar mata akan ba za su kuma neman ta ba tunda ta gudu. Ita kuma Ramatu mahaifiyar su Baba Nuhu tana gudun a raba ta da tilon ɗanta shi yasa ta gudu ta bar garin bayan rasuwar mijinta. Basu kuma waiwayowa ba sai yanzu. Dama kuma tun bayan 40 Fasto Deborah ta ɗauke Lami suka tafi can Nasarawa sai aka saka 'yan haya a gidan.
Ta jirgi suka bi ita da Khalil da Laure mai taya ta raino. Khalil lokacin da ya ga 'yan uwan mahaifin Baba Nuhu, he was very shocked, domin 'yan uwan Hajiyarsa ya gani. Su kansa da suka gan shi mamaki ne ya kama su, kuma a wannan lokacin ne suka fahimci da kakan Baba Nuhu da mahaifin Hajiya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Cikin farin ciki Khalil ya fita ya kira Hajiya a waya yana shaida mata wannan albishir ɗin. Ai kuwa ruɗewa ta da murna har da kuka ta saka a ranar duka 'ya'yanta suka haɗu, washe gari suka taho Nasarawa. Kuka Hajiya ta yi ta yi sosai jin ashe Baba Nuhu da 'ya'yansa kaf jinin da ke yawo a jikinta ne. Kuka ta yi ta yi tana tsinewa rashin kula da zumunci. Ranar kuwa Sara da su Na'ima kamar za ta mayar da su ciki. Kwana aka yi ana hira ana ba su labarin sauran 'yan uwa da ba su sani ba. Kwanan su 2 suka dunguma zuwa gida Maiduguri to Abuja ta jirgin sama. A can ma family sun gama ruɗewa gaba ɗaya da son ganin zuri'ar Alhaji Mansur, wato kakan su Baba Nuhu. Rasa inda za a saka su aka yi saboda farin ciki. Wannan ya ce gidansa, wancan ma ya ce gidansa. Sosai Hajiya ta yi da na sani akan abubuwan da ta yi wa Sara. Kuma a ranar ta ce ta yafe wa Aina'u duniya da lahira, haka shi ma Khalil. Tsuru-tsuru Habboba ta yi da ta samu labarin Sara ta fi ta kusanci ma da Hajiya. Lokacin da suka yi brunch a gidan da kukanta ta zo ta durƙushe tana neman gafarar Hajiya da kuma Sara, tare da roƙon manyan wajen akan su saka baki Khalil ya maida ta ɗakinta. Insha Allah ba za ta ƙara ƙoƙarin aikata kuskuren da ta yi ba. Sara ce ta kalli Khalil tare da jinjina masa kai alamar ya mayar da Habboba bayan manya sun saka baki. Fuska babu yabo ba fallasa ya ce, "Na maida ita." Da gudu ta yi kan Sara tana faɗin, "Na gode, na gode sosai." Kasancewar tana ganin lokacin da Sara ta gyaɗa wa Khalil ɗin kai. Satin su 2 suka dawo Kaduna har da Habboba bayan 'yan uwa sun yi wa Sara wani irin gyaran fitar hayyaci irin nasu na Shuwa Arab da kuma kyautar turarruka masu ƙamshi da tsada. Dawowarsu da sati ɗaya Habboba ta haifo 'yarta mace wacce ta ci suna Benazir. Hankula sun kwanta sosai a gidan, musamman da aka riƙe Allah da kusanta kai a gare sa. Sai dai fannin Habboba har gobe akwai wannan zafin kishin dan a jininta yake. Wani lokaci da suka taɓa faɗa da Sara, har ɗaki Sara ta bi ta ta karkata mata wotin. "Ke Habboba, ki kiyaye ni domin na fi ki bala'i, ƙyale ki kawai nake saboda ni ina son zaman lafiya. Amma idan ke abin da kika zaɓa kenan to daidai nake da ke. Idan jinin Shuwan kike taƙama da shi, ni ma ina da jinin yana yawo a jikina." Tana gama faɗin hakan ta cusa hannu cikin kanta ta zaro wani makami mai kamar kibiya, sannan ta ɗaga siket ɗinta ta zaro wata sharɓeɓɓiyar wuƙa. Sai da Habboba ta ja da baya tana faɗin ta faɗi don firgita, "Kin gansu nan? Da su nake yawo a jikina saboda ke. Don haka ki kiyaye ni ki zauna lafiya." Tana gama faɗin hakan ta fita daga ɗakin. Tun daga wannan lokaci Habboba ta fita harkar Sara. Dinaya kuwa sun kai ta ƙasashe da dama amma idanu shiru. Gashi dai a buɗe amma ba ta gani. Haka suka haƙura suka fawwala wa Allah komai. Sara ba ƙaramin kuɗi take samu ba a gidan gonarta. Sai da ta yi gidan gona huɗu saboda can ɗin ya yi mata kaɗan. Marfu'a da su Hassana duk sun samu miji, sai dai duk masu mata ne. Tare aka haɗa da na Na'ima. Ba ƙaramin hidima Khalil da su ya Abdallah suke yi ba. Ya Abdallah shi ya musu kayan ɗaki kaf. Khalil kuma ya ba wa kowacce jari. Barista kuwa ya saya wa kowaccensu mota. Abdulhakim kuma ya ɗauke nauyin Lukman na makarantarsa gaba ɗaya. Khalil da Sara ji suke kamar yanzu ne suka yi aure saboda yanzu ne suke jin daɗin zaman babu matsi da tashin hankali. Ita ma Sara ta koma makaranta, daga 200 level ta fara kasancewar tana da difloma. Dinaya ko a fuska bata taɓa sanin Sara ba ita bace mahaifiyarta, don komai sai wanda take so za a yi. Akwai wani irin so da shaƙuwa tsakaninta da Alisha. Sau ɗaya Sara ta taɓa kama ta tana shafa fuskan hoton Aina'u, sai gabanta ya faɗi. Murmushi Dinaya ta yi tare da faɗin, "Mommy, wannan ba ke bace a hoton nan? Wace ce?" Ƙwace hoton ta yi tare da faɗin, "Ni ma ban san ta ba. Tashi ki tafi wajen 'yar uwarki." Sosai Sara ke mamakin baiwar Dinaya, ga ta dai makauniya amma abubuwanta kamar na masu idanu. Ko gittawa mutum yayi za ta kira sunanta ta ce wane ne. Allah ya mata wani irin baiwa, ga saurin ɗaukar karatu da kuma natsuwa. Don a cikin su uku, Alisha da kuma 'yar wajen Habboba duk ta fi su ilimi, haƙuri da kuma natsuwa. Khalil da Sara suna mugun ƙaunarta.
Alhamdulillah. To masu bibiyar wannan labari, a nan na kawo muku ƙarshen sa. Allah ya haɗa mu a littafi na gaba.